أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mataimakin gwamna Malam Mani Malam Mummuni, kakakin Speaker namu na State Assembly, sakataren gwamnati, Chief of Staff, iyayenmu da ke kan wannan high table da sauran iyayenmu da suka halarci wannan wuri, 'yan uwanmu maza da mata da muka gayyata wannan wuri, assalamu alaikum. Na farko, muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komi da ya nuna mana wannan rana, wadda kusan ita ce ta farko tun da muka ci zaɓe da muka yi irin wannan taro na al'umma baki ɗaya. Zan amfani da wannan dama na ba ku haƙuri. Tun da aka kai ƙarshen wannan maganar zaɓe, Allah ya tabbatar da cewa mu ne ba mu samu mun zauna ba, ba kuma da gangan ba ne muka yi. Wannan ya faru ne bisa ga irin yadda muka samu kanmu a cikin wannan gwamnati, wanda a lokacin kusan zan ce ban zauna ba, muna ta tafiye-tafiye don mu ga wace hanyoyi ne za mu bi na shawo matsalolin da muka samu. Wato duk abin da zan muku bayani a nan akan cewa halin da muka samu wannan jiha, wala ba bayanin ba zai yiwu ba. Duk wanda muke tunanin lalacewa, to abin ya ninkin ba ninki. Na farko, kamar yadda aka sani ne, mun shigo wannan gwamnati kusan babu ko kwabo. Na farko kenan. Na biyu, mun samu matsaloli daban-daban. Na farko, ba biya al'umma albashi ba kusan wata 3. Hukumar NECO tana bin mu kuɗi biliyan 1.600. Hukumar WAEC tana bin mu biliyan 1 da miliyan 400. 'Yan makarantarmu wanda suke waje kusan ko'ina an koro su, ba yanda za su yi. Idan muka duba maganar ruwa, kun fi ni sani cewa fiye da wata 4 babu ruwa a cikin Gusau da kewaye. Idan muka duba duk wata ma'aikata ta gwamnati da ke cikin garin Gusau, an yanke mata wuta saboda NEPA suna bin mu biliyan 1.200. Wajen bincike-binciken da muka fara yi, muka ga cewa gwamnati ta sayi motoci na biliyan 13. Motocin nan har ila yau babu guda ɗaya da aka bar mana da za mu yi amfani da ita, ko ni a matsayin gwamna ko mataimakin gwamna da sauran makarrabai. Har yanzu motocin da muke amfani da su namu na hawa da na 'yan security ɗinmu. A satin da muka anshi gwamnati, ko da je Abuja, mun samu oda daga kotu cewa a rufe duk gidajenmu na Abuja na gwamnati saboda ana bin mu bashi. Gidanmu na Kaduna na gwamnati shi ma kusan an anshe shi, ana bin mu bashi. Banda irin masu bin mu bashi daban-daban da kowa ya zo, mun suka rasa ta ina za mu fara.
Ba magana asibiti, ba magana hanyoyi da makamantansu. Kuma duk abubuwan nan nauyi ne wanda Allah ya ɗora mana. Ba za mu tsaya muna ta kace na ce ba, a'a, sai mu fara tunanin wani hanyoyi ne za mu bi na samun taimako da za mu shawo matsalolin kan matsalolin da muke fama da shi. Wanda da yawa za mu ga cewa na je Abuja wurare daban-daban, ina tuntuɓar mutane, abokan arziki, da gaya musu irin matsalolin da muke fama da su a wannan jiha. Wasunsu ma sun riga sun yi fushi, kamar yadda nake cewa akwai irin su Aliko Dangote, akwai shahararren biloniya nan na duk duniya wanda ake ce ma Bill Gates, wanda sun ce su Zamfara ma sun riga sun yafe, sun daina ma mu'amala da mu. Wanda dole da ikon Allah mun zauna mun tattauna, mun ba su haƙuri, kuma mun ba su tabbacin cewa gwamnati ta canza, kuma duk abin da ya kamata mu yi na kula da al'umma da irin gudunmawar da suke bayarwa za mu yi, kuma alhamdulillahi sun yadda sun amince. Yanzu muna nan za mu sa hannu a yarjejeniya cewa za mu yi abin da ya kamata a yi, su kuma su yi wa mu tallafi. A cikin ikon Allah, ko da na je wannan Abuja, akwai wasu ma'aikatu wanda na ziyarce su, na gaya masu ga matsalolin da muke fama da su a wajen fannin ilimi. Ilimi tun daga na primary school zuwa secondary school, wanda su ma sun nuna ɓacin ransu akan cewa sun yi duk yanda za su yi ga waccan gwamnati da su zo a haɗa hannu a ga za a taimaki al'umma, amma ba a yi ba. Wanda ciki ya ƙunshi gine-ginen da za a yi na primary school da zuwa junior secondary school. Ya ƙunshi malamai da muke ƙaranci da su wajen tarbiyyantar da al'ummarmu, su ma ba ɗauke su aiki ba. Kuma an ba da kuɗaɗen nan a yi, amma ba a yi ba. Duk da an san cewa yau akwai mutane dubbai da babu aikin yi wanda sun gama karatu. Wannan ya kamata da mu ɗauke su mu sa su su fara koyar da yaranmu, wanda ba a yi ba. Amma na ba su tabbacin cewa da ikon Allah za mu yi. Da wannan ne suka yarda cewa za su ba mu taimako. Wanda taimakon nan yanzu sun rubuto mana a cikin wancan sati cewa kuɗin nan da suke so su bayar suna nan, mu rubuta masu yadda za mu yi da su. Wanda mun rubuta mun gaya masu, kuma sun ba mu tabbacin cewa za su ba mu wannan kuɗi nan ba da daɗewa ba. Cikin tsarin da muka yi yanzu, mun riga ma mun duba a kowane local government za mu ɗauki primary schools waɗanda za mu gyara su mai da su makarantun zamani. Mu ɗauki ma'aikata malamai, mu tabbatar da cewa duk maganar su kujeru da makamantansu an yi don inganta ilimi a wannan jiha tamu insha Allah. Haka wajen kiwon lafiya, su ma alhamdulillahi sun haƙura bisa ga irin bayanin da muka yi masu na cewa wannan sabuwar gwamnati ce, kuma gwamnati ce mai alkawari, gwamnati ce wadda abin da ke kan gabansu shine yadda za a taimaki talaka na wannan jiha. Saboda haka nan gaba kaɗan asibitocinmu in Allah da za mu inganta su bisa kan irin na'urar da ya kamata a ba su da ba da magani da su kansu ma'aikata na kiwon lafiya.
Akwai yaranmu matasa wanda zaune suke ba su da aikin yi. Akwai iyayenmu mata wanda su ma suna zaune babu aikin yi. Yanzu mun fara da matasa. Shekaran jiya na zauna da su, na ce a ɗauki mutum 1,500 aiki wanda za su fara aikace-aikace a nan cikin garin Gusau. Kuma na gaya masu kowannensu ya aje makamin shi daga yau. Mun zauna mun fahimci juna da jami'an tsaro, mun gaya masu abin da muke so da kuma abubuwan da ya kamata su kiyaye. Sace-sace da muke fama da su a cikin wannan gari namu, sun mana tabbacin cewa da ikon Allah zai zo ƙarshe. Mata, muna nan yanzu haka, in Allah ya kai mu sati zuwa, zan je Abuja, akwai wuraren da ya kamata in ziyarta, su ma mu miƙa ƙoƙon baranmu, mu ga wani irin tallafi ne za su bamu wanda za mu zo mu kula da mata, insha Allah. Kamar yadda aka sani, Najeriya, maganar tsaro ya addabi kowa da kowa. Sai muka duba cewa jami'an tsaro suna bakin ƙoƙarinsu, amma su kansu kusan wata 6 babu ko kobo da aka ba su wanda za su je idan an yi ta'addanci wani wuri su kai gudunmawa nan da nan. Na ɗaya, babu kuɗin mai da za a ba su, motocin nan su duk sun mutu da makamantansu. Wallahi in kuka je kuka ga su kansu inda suke kwana, za ku tausaya masu. Idan kuka ga motocin da suke aiki da su, za ku tausaya masu. In kun ga matsalolin da suke fuskanta, za a tausaya masu. Saboda haka su kansu mun zauna, duk wani abin da ya kamata mai masu bakin gwargwado mun fara kuma muna yi don su yi aikinsu yadda ya kamata, na tabbacin cewa an kawo tsaro a wannan jiha namu, insha Allah. A fannin gwamnati, kun sani cewa yau duk Najeriya kusan za mu ce ba mu da ma'aikata na ƙwarai a wannan jiha tamu. Na zauna da duka permanent secretary, na nuna masu ƙudurina da kuma yadda nake so a tafiyar da aiki a wannan jiha namu. A da muna da kusan ma'aikatu 28 wanda ke da kwamishinoni. Wannan ya yawa. Saboda haka yau rana ta farko na sanin wannan doka cewa na mai da ma'aikatan nan guda 16 kacal. Saboda haka maimakon kwamishina 40 da muke da su da ba su da aikin yi, mun mai da su 16. Akwai gyare-gyaren da muke yi wanda za mu caccanza wa'ansu daga cikinsu nan ba da daɗewa ba. Saboda haka ina amfani da wannan dama in ba ku haƙuri. Ba abu ne na gaggawa ba. Halin da muka samu kanmu ne a jihar wanda yake dole ne a yi mana uzuri mu ma fahimci ɓannar ina take kafin a fara tunanin gyare-gyaren da za a yi. Yanzu kullum muna ofis lokaci tun safe, wani lokaci sai ƙarfe 12 dare, don tunanin ya za a tafiyar da gwamnati. Saboda haka a yi mana haƙuri, mun san muhimmancin ku, mun san irin gudunmuwar da kuka bayar a wannan tafiya tamu har Allah ya kai mu ga wannan nasara. Zan ƙara amfani da wannan dama na kira ga al'umma akan mu tashi da addu'a. Wannan matsaloli da muke fama da su, sai mun koma ma Allah. Akwai laifin da muke ma Ubangiji, to amma shi Allah Gafur Rahim ne. Saboda haka kada mu yi wasa da addu'a na kawo zaman lafiya a wannan ƙasa tamu.
da kuma ci gaban al'umma da gwamnati a wannan jiha tamu, insha Allah. Za mu samu lokaci muna yi muku bayani irin abubuwan da ke faruwa da kuma neman shawarwari yadda za a tafiyar da al'umma. Za amfani da dama kuma in gaya muku cewa a yanzu dai ma'aikata ba sa bin mu ko kobo, jiya mun biya su albashinsu. Pensioners su ma mun biya su wata 2, yanzu wata ɗaya rage, da ikon Allah kafin ƙarshen nan sati za mu biya su. Assalamu alaikum.